Da ya bari hatta qudiya al'amru, har ya mutu, wa khasira, ya asara. Qala ta'ala, Allah ya ce wa anzirhum, ka gargaɗe su, yawmal hasara, ranar da nashina. Kai wa al'umma, kai wa kafirai, kai wa al'umma gargaɗi su kiyayi yawmal hasara, ranar da nashina, ranar cizon dan yatsa. Idza qudiya al'amru, yayin da aka gama al'amari, shine yayin da mutum ya mutu aka je lahira. Su mutum ya yadda ya mutu wahum fi gafalatin, su je wa Allah suna cikin gafala, wahum la yu'minuna, su je ranar alkiyama mutum bai imani ba. Wannan shine ƙarshen asara. Mutum ya je ranar alkiyama ya yarda har ya mutu bai imani ba, bai je wa Allah da kyawawan ayyuka ba, ya shiga uku, ya yi asara. Allah ya tsare mu. Wa qad qara annabiyyu, annabi ya karanta an ga hadhihi al-aya, wannan aya yanzu da muka karanta, wa anzirhum yawm al-hasara idh qudiya al-amru hum fi ghaflatin wa hum la yu'minuna. Sai annabi ya fasara mana ma'anar aya. Annabi sai da ya karanta wannan aya, hinama zukira li asinama zakara li ashabihi zaba al-mauti, lokacin da ya ambata wa sahabbansa al'amarin yanka mutuwa, to yana fada shine iz qudiya al-amru din. Allah ya tsare mu da wannan rana, Allah ka tsare mu. An Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yuja'u bil maut, za a zo da wal qiyamati, ranar alqiyama, ka annahu kabashun amla, za a suranta ta inda ƙasar rago fari, amlahu fari irin uda ɗin nan mai fari da baki, amma farin yafi yawa. Fa yuqafu, sai a tsaida ragon, bainal jannati wan nari, tsakanin aljanna da wuta akwai gada, sai a tsaida shi a nan wajen kowa zai gani. Fa yuqalu, sai a ce ya aljanna, ya ku mutanen aljanna, hal ta'rifuna hadha, shin kun san wannan? Ba wanda bai san mutuwa ba tunda ya dandane ta. Ina fata an gane. Yace fa yashra'ibuna, dan da nan sai tsiga jikin kowa ta tashi, tunda kowa ya san mutuwa wani bala'i ne, wataƙila da ka taba gani ka taba tsallakewa, da Allah yayin da ka gan shi ya kaga tsiga jikinka za ta tashi ko hankalinka ya tashi. Fa yashra'ibuna, kowa ya gigita, tsiga jiki ta tashi, saboda ba wanda bai dandana mutuwa ba. Wayan zuru da kowa ya zuru ido ya ga menene din, ko ba haka ba ne? Wa yaquluna, sai su ce na'am mun santa, hazal mota ai mutuwa ce wannan, ba wanda bai dandana ba, mutuwa ce, ba wanda bai dandana mutuwa malam. Kala ya ce wai qalu, sai a ƙara faɗe, ya halan nari, ya ku ƴan wuta, hal ta'rifuna hadha, kun san wannan? Su ma ƙala mai ruwaya ya ce fa yashra'ibuna, ya tsiga cikinsa ta tashi, kowa hankalinta ya tashi, wa yanzuruna, su zuru zuru su zura mata ido, wa yaquluna, su ce na'am hadha, wannan mutuwa ce yayi. Kala ya ce fa yi Umaru fi bihi fa yuzbahu, sai a ce a yanka shi, sai Allah ya umarni ya ce a yanka ta. Kala ya ce sun mai yuqalu, sai a faɗa, ya halal janna, Allahumma ja'alna minhum, Allah ka sanya mu daga cikin ahlin aljanna. Ce ya ku yan gidan aljanna, khuludun bila fala mauta, a sanan ne aka ce zaka nutsu, wanda duk ya shiga aljanna a ranan zai samu nutsuwa. To fa za ku dawwama ne a gidan aljanna babu mutuwa. A yin aka ce a gidan aljanna akwai mutuwa, malam ba nutsuwa, ba nutsuwa, duk gardin, duk daɗin, duk ni'imar, ba nutsuwa. To aka kuma ran da aka yanka ta aka ce khuludun fala mauta, za ku dawwama ne ba mutuwa, an samu nutsuwa. Allahumma ja'alna min ahlil janna, Allahumma ja'alna min ahlil janna, Allahumma ja'alna min ahlil janna. Wa ya ahlan nari, sai a ce ya ku ƴan wuta, khuludun, kuma za ku dawwama. To bayan an tsame mumine ne wanda yake da musƙalar zarra na imani, sannan za a yi wannan. Annabi zai ta shiga cikin wuta yana ceto, wajen ceto 10 zai mala, sannan a kulle wutar jahannama a yi wannan khuludun din. Ya ce haka za sun ma'audu ila rabbi fa asta'zinu rabbi fi darihi. Hadisin yana nan a Buhari. In ta kaiwa ina kawo, Allah yana cewa je ka, na shata ma layi, je ka ka yanko, je ka ka fito da wanda yana da imani gwargwadon dinari, je ka ka fito da wanda yake da imani gwargwadon rabin dinari, je ka fito da wanda yake da haka za a rinka sha. Yace fa ya huddu ne hadda ya rinka shata mun, je ka ka fito da masu kaza, je ka fito masu girman kaza, har sai an gama babu kowa, sai an gama babu kowa, sannan za a ɗauko wannan abin ayi.
Wa iyaz billah, Allah ya tsare mu. A ce da su khuludun, ku dawwama, kuma dawwama za tabbata gare ku, fala mota, ba mutuwa. Kala ya ce to sun makara rasulullah da ka ji ga mahallan karatun sun Allah ce wa anzirhum, to tun daga nan gidan duniya a gargade su, kai ana ma gargaɗi, ka kiyaye yawmal hasara, ranar takeici. An ce a ranar ne kafirai za su ce dan ya za su ce ina ma sun yi imani daidai da mukaskala zarra din, dan sun gani, sun ga an ta shigowa ana ɗiba, kuma bayan su ma wata ila sun yi shekara dubunnai din a wuta, amma an ɗebi dai wanda duk yake da imani daidai da muskala zarra, abin da ya fi komai kankanta da kake tunaninsa a duniya, in mutum yana da imani daidai da wannan, wallahi zai fita daga wutar jahannama. To ka koya, sannan za a yi ta nashina, a sannan za a yi takeici, a sannan ne hasara, kafirai za su ci zaɗan ya za su ce ina ma sun taɓa imani. Iz qudiya al-amru, an gama lamari, sannan an yanka mutuwa. Iz qudiya al-amru kenan. Wa hum fi gafalatin, su suna gafala, an gane, wa hum la yu'minuna, ba su da imani. Duk mai imani daidai da muskala zarra, idan da abin da ya fi zarra kankanta, zai fita daga wutar jahannama, zai shiga cikin ceto. In bai shiga na Allah na annabi ba, zai shiga na Allah. Dan na ƙarshe, bayan duk Allah annabi ya gama ma, Allah zai ce yanzu wa ma baqiya illa me, illa ana, babu wanda zai ceto sai ni, kuma yanzu ni na rage. Shine sai ya dintsa shi ma ai ta ainihin fitar da su, ya dintsa ya ta fitar da su har na ƙarshe. Shine na ƙarshe na ƙarshe wanda za a fitar da shi, a fitar da shi a ce kai na fitar da kai, ba zan shigar da kai aljanna ba, a ƙofar wuta zan ajiye ka. Sai yin shekaru a ƙofar wuta, wutar tana nasarsa, yana kallon bala'i, tana kurin ai Allah, duk nisan wuta sai ka ji zafinta. Kamar yadda yanzu duk nisan wani AC muna jin zafinta, muna jin mai sanyinta ko misali dai, misali yanzu ka tau daga masallacin Annabi, zai daga nan zuwa gidan wazance, ƙofar tana da nisa, amma saboda AC ce lafiyayya, wallahi sai ka ji tana nasaka daga fa koja fa, daga waje. Ba abin da zaka dinga tana ga dinga tana magana da annabi yake ga mana kanshin aljanna ko ana jin ta tafiya shekara 500, shekara 500 malam. Wallahi duk sanda na ji wannan sanyin sai na tuna, amma Allah zai yi daga nan ne na wani irin kwatance zan ba mala. An gane nesa fa Allah sai ka ji wannan. To kaga hakan an ajiye shi a ƙofar jahannama zai ringa ji. Daga ƙarshe ya ta addu'a, Ubangiji juyar da ni daga fuskan nan, daina kallon wuta, juyar da ni, juyar da ni, a juyar da ni, a ringa kallon aljanna. Ya ce to daga wannan in ka roƙen ka ka ƙara roƙa ta wani abu. Ce Allah na yi alkawari ba zan ƙara ba. Sai a juyo da shi ya ringa kallon kuma aljanna. Ba fa kusa da aljanna za mu zo da shi ba, kawai a juyar da shi ya ringa kallon ƙofa aljanna, sai ya yi tsawon shekaru. Shi ma ya ta kwarfa, ya ce ya muka da kai, ba na ce ka ƙara roƙa ta wani abu ba? Eh, ba na ce ba. Ce Ubangiji kai haƙuri, ba zan ƙara ba, na yi alkawari. Allah sai da ya ce ma a gadara, sai da Allah ya ce kai ma a gadara la insanu, dan adam yana da yaudara, dan adam yana da yaudara. Allah ne ya ambace mu, sufofi ne na dan adam, yana da yaudara. Ya ce shikenan, sai a juyo da shi din, yana kalla, yana kalla, yana kalla. Can ya ce Ubangiji a dan matsar da ni ƙofar aljanna mana. Ya ce kai ya muka da kai, baka ce kada ka ƙara roƙa ta wani abu ba sai shi. Ce Ubangiji kai haƙuri. Yayi ta kwarafa, yayi ta kwarafa, a matsar da shi yana jin ƙanshin aljanna, yana jin ƙanshin aljanna. Kamar da na ga muku tana haka za a rinka, ya rinka ji daga nan, Ubangiji ya dan sakar da ni ciki, kai ya muka da kai. Haka dai za a rinka. Allah yana cewa ma agadara ka mai yaudari ne kai, ban ga mutum mai yaudara irin ka ba. Ya ƙara alƙawarin ba zai ƙara roƙon Allah ba. An gane, shi kenan sai Allah ya shigar da shi aljanna nan. Aka shigar da shi sai ya ce ka ƙara roƙa ta wani abu. Ka gane ko? Ce ba zan ƙara ƙara. Ce Ubangiji a shigar da ni ciki mana. Sai ya ce yi buri. Sai Allah ya ce yi burin duk abin da kake buƙata a gidan aljanna zan baka. Yi ta buri. Kai a ruwaya fanji Abu Sa'id al-Khudri ya ce har Allah ne zai ringa tuna mar. Har Allah ne zai ringa tuna mar burin ka ya gare, duk burinsa ya gare. Ce baka roƙe ni kaza ba, baka roƙe ni yan mata dubu ba, ko baka roƙe ni kaza ba, baka roƙe ni kaza ba, duk sai ya gama kakaf. Sai Allah ya ce to na baka kwatankwacin aljanna gida 10, kwatankwacin duniya, na baka kwatankwacin duniya a gidan nan a aljanna. An gane, ashara amsale, gida 10 za baka. Malam duniya fa ba Kano ba fa, ba fa Kano ba, ba Najeriya ba fa. Ana cewa America ta linka, ko wani state a America an ce ya linka Najeriya.
Ana faɗi saboda kai duniya fa tana da girma ba, sai fa ka zagaya ba, kai ba inda ka sani illa Kano illa unguwarku, sai fa ka zagaya duniya. To kwatankwacin duniya 10 za a bashi, shine na ƙarshen shiga wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Sannan ne za a kulle wutar, sannan ne duk za a yi wannan abu. Wa ashara bi yadihi ila dunya, annabi ya ce sai ya nuni da hannunsa ila dunya, ay wa hum fi gafalatin wa hum la yu'minuna, ay fi dunya. Shine sai annabi wa ashara yayi nuni zuwa wannan duniyar, ba su yi imani a cikin ta ba, sun gafala a cikin wannan duniya. Sai yasa ita ce ranar asara, ita ce ranar da ranar alkiyama a yanka mutuwa mallan sun yi asara, duk wanda ya je wa Allah ba yi da. Yasa kai fafutuka, kai ta addu'a malam, kai ta aiki kyawawa, ko da da imani miskala zarra ka je wa Allah. Maka ce ka ne na ƙarshen shiga fita daga wutar jahannama, ya ka caba. Billahi lazi mutum ya caba. Allah ya tsare mu da shiga wuta. Ai ya face ka dawo mu dai, ko ba ka bane ba? Wa iyazu billahi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Haka za a fito da su, kana ji, na ƙarshen nan a ajiye su a ƙofa aljanna, a wata ruwa ana ce ma'ul hayati. An gane, sun ƙone sun yi bakin kirin. To anan ne fa wannan ruwan in suka yi wanka da shi sai nama ya rinka tofuwa, ya rinka tohuwa, ya rinka tohuwa. Za a rinka kiransu aljahannamiyuna, yan jahannama, ko utaqa wallahi minan nari, wanda aka yanta su daga wutar jahannama. Sannan za su shiga aljanna. To an shiga aljanna kuma da an shiga nema aljanna an manta da wancan anwa'ul gafala. Malam ya ce nau'o'i na gafala. Al-ghafalatu ghafala ala nau'aini, nau'i biyu ce. Gafalatun mahmudatun, akwai gafala an ganin an ambace ta ita wannan abar yabo ce, ana santa. Wa gafalatun mazamumatun, akwai gafala wacce ita kuma abar aibatawa ce, ba a santa. Al-ghafalatul mahmuda, gafala da ake nufi ainihin abar yabo, hiya al-ghafalatu anil ma'asi wal munkarati, ita ce mutumin da ya gafala gabarin yin sabo da duk abin ki. To ita ma na Allah ya ambace ta da gafala. A ce kai gaba ɗaya a zuciyarka baka tunanin sabo, mutum baya tunanin abin da zai bata wa rai. Wa an kulli ma yardahu Allah, ya gafala ga dukkan abin da Allah madaukakin sarki bai yarda da shi ba. Wa hadhihi, kaga wannan gafala a bar yabo ce, domin hiyal lati wasafa biha subhanahu, ita ce wacce Allah ya siffata da ita al'afifati minan nisa'i. Wasafa Allahu biha al'afifati, haka zaka ce dan kisra zaka yi mar, dan tunda ainihin jam'ul muzakkari jam'ul muannas salim ne. Ita ce wacce Allah ya siffata kamammu mata kamammu a duniya, ya ambace su da gafalallu. Wannan gafalar ba gafala ce da ake nufi ta wacce ake ki ba, ga ta nan. Faƙala Allah ya ce innal ladzina yarmuna al-muhsanati, kaga wanda suke ainihin zargi, suke jifan katangaggu kamammu, shine almuhsanati, mata kamammu, alghafilati. To nan ba na nufin gafalallu ba, ana nufin alghafilati anil ma'asi wal munkarati wa kullu ma la yardahu Allah, wanda su kwata kwata ba sa sabo, sun gafala, zuciyarsu ta shagala ga Allah. Shine kalmar nan gafilatin, wannan gafala ce a bayyabo. Duk wanda ya gafala baya sabo, an gane, ya rabu da sabo, ya rabu da dukka, ya bar duk abin da Allah baya so, dan ka ce da shi gafili ne, wannan ba matsala. Kaga wannan gafala abin yabo ce, dan gashi nan Allah ya ambace su, yace al-ghafilati, su ba su san sabo ba, su ba su san abin ki ba, an gane. Al-mu'minati, mu'minai mata. Kuma sai ka koma gefe guda ga hinan ku yanzu, wai duk matar da gani ta sa hijabi, ta rufe jikinta ruf, ta kawo niqabi, ta yi ga nan munafuka ce. Ya ka san munafuka ce malam, zana haka a goshinta akwai hadari. Na rantse da Allah, idan an samu tsirari a cikin su mabannata, an gane, to ai akwai masu yawa a cikin su masu biyayya ga Allah, an gane. Wacce ta shiga irin tasin ma ba ruwanka da ita, an gane, sai ran da ta yi abin banna din sai a ce mabannaciya ce. Ina fata an gane, a ce a ga sanan duk wannan hijabin da suke sawa sata suke in sun shiga kasuwa, kaza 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 kaza. Ke kuma shikenan sai ya ke yake rinka sa tsintsin gilgil ki shiga kasuwa, kin ga Allah ya tsine miki albarka. An gane, wannan ba ruwanki, ki ƙyale mutum ya je ya shiga bala'i, domin mai babban bala'i Allah ya ce lu'inu fid dunya wal akhirah. Malam ka ji fa, Manya manya daga cikin dirka dirkan zunubi. Mace ta kame, mace ta yi hijabi, ta zumbuɗa, ba ta son a kalli komai nata, amma kai buri kake wai a kalle ta, buri kake kai tsirara. Bala'i ne kan bala'i. Kawo ta ka ringa zargin ta kana cewa ga sanan da yayin iska ne, kaga irin wannan masu sa hijabin yayin iska ne, karuwai ne, wa iyazu billah. Shine yarmuna, ka jefe ta da mummunar kalma, ka ce karuwa ce, ka ce barauniya ce, ka ce kaza, ka ce kaza. Me irin wannan zunubi, me irin wannan aikin, lu'inu fid dunya wal akhirah, an tsine musu a duniya da lahira. Kuma kaji kaji kaji, walahum azabun azimun, azaba mai girma, azaba mai yawa ta tabbata gare su. Dan haka wallahi kake yi kanka, billahi lazi kuke yi kanku, ba ruwanku. Duk matar da ta yi zumbuɗe hijabin nan cikakke, wallahi ba ruwanka da ita, kawai kaddara a zuciyarka baiwa Allah ce, mumina ce, ba ruwanka. Idan an kama ta ta yi ɓanna, ya kace ka ganta ta yi ɓanna, ba hijabin ne yasa ta yi ɓannar ba. Kuma yin ɓannarta ba zai sa a ƙisa hijabi ba, yin ɓannarta ba zai sa a rinka zagin hijabi ba. Haramun ne addinin Allah, domin hijabi Allah ne ya ce a yi. Abubuwa da yawa duk gasu nan. Yanzu mutumin da ya bi dangajejen gemu mai yawa malam, kuma gashi gangariyan ba Yahudi, gangariyan kafiri, sai ya ce ba za mu tsaye da gemu ba. Da Allah ya ce mu tsayar, annabin Allah ya tsayar. Ina fatan an gane, ba shi da alaka. An gane, gemu ba shi da alaka da cewa dan ya sa sai ka ce a ai shikenan, tunda sura ce ta kafiri ya cika ta, ni ba zan yi ba. Ina fata an gane, a an kai kuma mumini ne, haka za a kira ka. Shi kuma duk da ya sa sai a kira shi kafiri, mutumin banza, fasiki. Dan Allah ana ganewa, an gane. To duk irin waɗannan a rinka kiyayewa. Akwai mutane da suke ƙoƙarin jawo kansu, mutum ya je ya cika ba imani. Dan ka zagi gemu, an gane, ka ci mutuncin gemu da gaske, sai ka fita daga imani. Haka in ka zagi hijabi, ka ci mutuncin hijabi, ka ce baka yadda da shi ba, sai mutum ya fita daga imani. Ina fata an gane, tare da cewa kuwa a'a, kawai in kin ƙi ne ma, amma baki ce haramun ba ne. An gane, ki zagar ba kika ƙi, wannan sai a ce sabo ne. Dan Allah ana ganewa. Amma ƙinsa da gaba da shi da kuma cewa a'a bai halatta ma a sa ba, to kuma wannan sai a fita daga imani. Ku ringa gane bambanci. Dan Allah ga gane ko? Amma kawai sai kika kisawa, sai ka ki cewa matarka ta sa, kawai sabo ne wannan. Amma sai ka ce ni ai ban yadda da shi ba ne, ba kuma zan sa ba, ban yadda da shi ba. An gane, ni haramun ne a gare ni ma in sa. To wannan kuma sai ya fitar da mutum daga ainihin musulunci. Allah kiyaye mu. Wal muradu bil gafilati, abin da ake nufi da gafilati a wannan aya, hunna lati, kun ji ba, su ne matan da gafalna, suka gafala, anil fahishati, ga barin yin alfasha. Shine yake fasara, su ne wanda suka bar yin alfasha. Nan gafala bari kenan, sai ka ce su ne wanda suka bar, suka kiyayi, suka nisanci alfasha. Fala tahturu bi balihinna, kaji ba, ba su kala zarra ba ta taba ɗan raso a zuciyarsu ba. Shine gafalar, ta ɗararraso ɓanna da alfasha, ta ɗararraso a zuciyarsu ma ba su taɓa yi ba. Kai wala ya faɗunna ilaiha, zuciyarsu ba ta taɓa ainihin tunani, an gane, ta hararo, ta yi tunani, an gane, su hararo shi ba ma ba su taɓa yi ba. Kaga wannan gafala ce kenan da Allah ya ambace ta, a bar yabo ce nan, tunda kalmar gafila ta nan ba na nufin gabalallu gabarin Allah ba. Ina ba isa ka ce ma akwai mahmuda, akwai mazamuma. A nan mahmuda din ita ce wacce duk mutumin da ya bar sabo zaka yi ce ma gafilu. Duk mutumin da ya bar duk abin da Allah baya so ghafilun ne. Gashi Allah ya ambaci al'afifatin ɗin nan ghafilatin. Dan Allah kuna ganewa? Gafala ta biyu ita ce al-ghafalatul mazmuma, gafalar da Allah baya so, gafalar da ba a so, gafala a bar aibatawa. Hiya al-ghafalatu, ita ce ita kuma gafala an Allah, mutum ya bar Allah, wada'atihi, ya bar biyayya ga Allah, wa zikrihi, ya manta da ambatan Allah, wa anid daril akhirah, ita ce gafalar da za ta sa ya manta da lahira, wal hisabi, ya manta da hisabi, wal jaza'i, ya manta da sakamako, kwata kwata ba sa gabansa, ya su shi ma ko ɗarar raso su ba yayi a zuciya. Wayyazu billahi. Wa hiya al-ghafalatu allati nuridu an natahaddasa anha, ita ce gafalar da za mu tattauna ta a wannan littafi namu. Na fata an gane, ita ce gafalar da in Allah ya kaddara mana za mu tattauna ta a wannan littafi, wacce Allah baya so din, al-mazmuma. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ka datar da mu. Sai mu tashi a qasamul ghafalatil mazmuma ɗin nan. Allah ya datar da mu. Bari mu taba as-sunna fi ta'amul ma az-zawja. Na nawa za mu tashi? Na sha 15. As-sunna fi ta'amuli Ma'az zauja. Malam ya ce yadda sunnar annabi ta koya mana wajen ma'amalantar matayenmu, mataka na 15, la ya'ibu damaha, kada ya ringa aibata abincinta in ta yi abinci. In ka yaba abincin ba laifi ba ne kenan, amma duk sanda ta yi abinci sai ka aibata shi, ko da bai daɗi ba kar ka aibata, ka yi shuru kawai mana. An gane? In kuma ka ma an abin so ne yabe shi, ita kuma karshashe za ka sa mata, daɗi za ka sa mata a rai. Kai duk mata suna son a yaba abincin sun yi, ka san wannan. Duk matarka idan kai abinci duk rashin daɗinsa tana son ta ji kana son ti, sai ka ji tana karshashi. In Allah ya gobe ta je an ƙara koya mata wani girkin, amma kana ta aibata ya ta watsa ta daina ainihin wato neman ta wani koyi girki. Kullum sai ta ringa tambayar yaya ainihin girki yake, yaya girki yake, don ta faranta ma, don ta ji kana ta santi. Saboda haka babu kyau, wannan ba mu'amala bace mai kyau wacce ita muka fi yawan yi. Ana Abi Huraira ta an karɓa daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce ma aban nabiyyu ta'aman qattu. Ya al'umma kun ji, ya kuma zaje kun ji, annabi bai taba yi bata abinci ba. Ma aban nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'aman qattu, ku ji ba da kyau, bai taba yi bata abinci ba, bai taba ba. Kai ko kullun gishiri yayi yawa, magi yayi yawa, bai daɗi ba, abincin ya cakalkale, kaza kaza. Maimakon kai ta santi, kai wannan abinci da daɗi yake, abin da ake so kenan. In ishtahahu, in an kawo abinci, an kawo annabi abinci, in yayi sha'awa ya ga yana so a kalahu kawai sai ya ci, amma ba zai aibata ba. Wa illa idan ya ga babba taraka wasu ya bashi, me gida baka ce ka ci na koshi, in an jima zan ci, shikenan kawai. Ina fata an gane ko? Eh, na koshi, in an jima zan ci, haka yake yi, amma bai taba aibata abinci ba sallallahu alaihi wasallama. Wani yake ban labari, aka yi rashin dace irin karatun nan yanzu da aka yi, malam ya ji an ce annabi bai taba aibata abinci ba, kuma ana buƙatar kenan me yake kishiyar bai taba aibata ba, yabo kenan, yabo kenan, ko ba haka ba ne? Wannan karatun yana nuna mana yabo, ka yaba kenan, baka ya ce la ya ibu da in baka aibata ba kenan, in ka yaba shi ba laifi ba ne. Kai abincin nan yayi daɗi, abincin nan yayi daɗi malam, cikin rashin sa'a an gane ya ji karatu kamar karatun nan da muka yi, malam yana zuwa gida ta kamo abinci, ce kai abincin nan yayi daɗi yau. An gane? To sai aka yi dace, kana ji tun da yake bai taɓa yaban abincin ta ba, to yau kuma da ya ba yaba abincin, abincin makota ne. Ka ji fa, da ta ɗau farantin nan ya tarafka ma aka. Ta ce tun da nake da kyau shekara yau 10, shekara 30 baka taɓa yaban abinci na ba, sai yau na baka abincin makota shine za ka yabar. To kaga a nan wajen abin da ta yi dai bai dace ba, amma dai zafi ne, an gane, jin zafi ne a rai, shekara 20, shekara 30 baka taɓa ba. Sai sa ake buƙatar zuwa makaranta a rinka jin abubuwan koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane? Shi kuma wasu yake ɗabbaka sunnar annabi nan, kamar kai yanzu kaga da an jima tana yin abinci zaka ce kai abincin nan yayi gardi, yana ci kai yayi daɗi, kai Allah ya miki albarka, wallahi kin yi abinci malam daɗi za ta rinka ji, amma ta karkare. Kai yin abinci yana da wahala, a ce ka yi mana kai in baka iya ba. A cikin ma daɗe ku ne muka yi abinci, in aka ce kai na da lala idan ka tulu tulu zai malam, an gane, saboda hura mai hura murhu ko, an gane, ya bare yayi menene yayi menene malam, ka rasa yadda za ka yi, saboda su Allah yake banta. To tunda taima din ta kawo ka yaba, ce kai alhamdulillah, Allah ya saka miki da alheri, abincin nan yayi, eh kai alhamdulillah, na gode Allah na dace da mace mai irin mai iya abinci. Wannan yana taimakawa. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito. Ikramu ahliha wa sadiqatiha na 16, malai ce girmama karrama iyalan gidanta. Wannan yana daga kyakkyawar mu'amala da annabi ya koya mana. Danginta ka ringa girmama su malam, akwai masu wulaƙanta dangin matayensu, ba ta ji daɗi ba wallahi. Wa sadiqatiha, kai ba ma danginta ba, ƙawayenta, ƙawayenta ka ringa girmama su malam. Ita ma kuma haka an yi tarayya, dan ba ta girmama iyayenka, ba ta girmama abokanka, ita ma ba za ta ji daɗi ba, ba za su karrama ta ba, ba za su girmama ta ba. Ina fata an gane, ka ce kai ita kaɗai za ka girmama, wai ita kaɗai ka sani, wannan ba kana ba ne. Duk iya babatan ta zo ka wulaƙanta, an gane, yayyanta, ƙannanta, an gane, kai ƙawayenta. Yana daga kyakkyawar mu'amala da yadda annabi ne ya koya mana, ka ringa girmama iyayenta da yan uwanta.
An gane, ta hanyar yi musu alheri da karrama su da girmama su da yi musu lafazi magana mai kyau, ƙawayenta kai musu alheri, dan ikram yana ɗaukar ma'anar girmamawa na baki, an gane, na jiki, na alheri da kyauta. Wasu sadiqata, da ƙawayenta. Qalat Aisha, sai da Aisha ce ta ba mu labari radiyallahu anha, tace in kana Rasulullahi, tabbas nan in tana zuwa da ma'anar tabbas ne, tabbas annabi sallallahu alaihi wa sallama la yazbahu. Sai sa za ga an so da lami, lami da take ƙara jaddada karfafawa, ina fata an gane. Sai dai wannan lamun ana ce mata lamul muzahalaqa a nahwu, malam mai nahu ana kiranta al muzahalaqa, ba ta da aiki ga fi'ili, ba ta da tasiri ga fi'ili. Ba ga an ce la yazbahu ba, ba a ce la yazbaha ba, a ce wai ko lamu talili ce ko lamul me, lamul juhudi. Muna da na lami kala biyar ce da mu a cikin ainihin nahau, irin su lamul juhudi, lamul ta'lili, lamul qasmi, ina fata an gane, lamul taukidi, lamul muzahalaqa. Haka ake kiran wannan lamul, lamul muzahalaqa, ba ta da tasiri ga fi'ili in ta shiga fi'ili mudari'i ba ta yi mata tasiri. Gashi nan la yazbahu, ai kun ga ba ta yi tasiri ba ko, yana nan kamar babu ita. In kana, an gane, tabbas annabi ya kasance la yazbahu shata, sai kama tirgegen rago, kuna ji fa, turkekiyar tinkiya ya yanka ta, fa ya tatabba'u biha sada'iqa Khadijata, kawai ya ringa sa ya ta rabawa kawayen sayyida Khadija. Dan Allah ku ringa ji, annabi ya rinka cewa inna husnal ahdi min al-imani. An gane, tuna masoyinka, tuna kyautata da masoyinka yama yana daga imani. Mutum ya ma alheri, ku zauna da shi, matarka ce, dan ta mutu yake nan kai ta zaginta, ka manta da alherin da ta yi ma, ko sakinta kai ka faɗi alherin ta, ai ta yi ma da balantana ta mutu, shikenan sai a manta. Ku daina mantawa da alkhairi, duk mutumin da ya manta da alkhairi bai da imani. Haka annabi ya ce inna husnal ahdi min al-imani. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin, ko da yake babu yayi da shi, tunda hadisin bai kai darajar ingancin Buhari a wajensa ba, amma hadisi ne sahihi, amma baya bisa sharaɗinsa. Amma da ya zo wannan hadisin ya kawo shi a Buhari, sai ya mababi da inna husnal ahdi min al-imani. Shi husnul ahdin hadisi ne, amma tunda baya bisa sharaɗin Imam Buhari a inganci, shi sai mai daraja AA, ina fata an gane ko. To sai ya babi da shi, an gane, sai ya kawo wannan hadisin da na kawo yanzu yanzu nan, gashi nan, an gane, sai ya kawo shi, ya ce annabi sai saboda kyakkyawa da wata rana sai Aisha ta rinka surutu, wai ita kaɗai ce mace, ita kaɗai ce mace malam, ita na ganin gashi tsohuwa da ita, tsohuwa ma ka aura, kuma gashi ta mutu, amma har yanzu kana bibiyar ta, yanzu kana magana ta, yanzu kana faɗin ta. Sai ce ke ki sani inna husnal ahdi min al imani. An gane, mutum ya rinka tuna alherin da aka yi mara a baya, wani mutum ya kyautata mara, yana daga imani. Ki shekara tun me kenan? Ba shi da imani, ko ba haka ba ne? Mutum ya kyautata ma, amma ka manta da shi malam, ya zama abokin gaba da shauransu bayan da ya yi ma alheri, wannan ba shi daga cikin imani, minan nifaki. An gane, ya rinka bibiyar, kuna jin, sada'iqa Khadijata, ƙawayen sayyida Khadija, fa yuhdiha lahunna, kyauta, hadaya, hadaya, a yanka karfata ce kawa wance kawa Khadija ce, a yanka wani ɓangare na nama, haka duk yake bi. To ina ga kuma yan uwanta, wannan fa ƙawayenta. Dan Allah kuna ganewa? Ai kaga yan wannan ta ma yana yi, iyayenta shi ma sai a yanka wani katon rago ma na raba gida biyu, a ce a gaya musu, a kai wance, a kai wance, a kai wance. Da Allah muna yi? To mu ringa kyautatawa da Allah, kuna ganewa ko? Mu ringa kyautatawa matayen mu. Kun ji fa, kaga duk mutumin da yake kyautatawa ainihin dangin matarsa, yake kyautata kawayen ya kuma ga matar tasa. Da Allah ana ganewa? Wannan yana da kyakkyawan mu'amala, zamantakewa da kai da iyalinka. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta. Allah ka datar da mu, Allah ka jiminci lamarin mu. Sai ainihin mu tashi na 17 ko Allah ka kaddara mana. To waɗansu sun kawo shawara wai mu dan ba da hutu saboda sanyin nan, wasu kuma suna cewa a'a. Wanda suka ce a'a din da ina ganin kamar sun fi yawa. Malam Musa sai a yi haƙuri. Da ga Malam Musa da ya kawo shawarar Malam Musa mu ɗaya ce a ɗan yi hutu mana. To abin da yake faruwa kusan hujjojin in mun yi hutun ma ya garin da za mu dawo sanyin ya dawo. To yaya kenan? Kaga za mu daina karatun kawai dai mu ringa dan takaita din, mu yi haƙuri. Allah ya girmama ladan mu, Allah ya ba mu lada mai yawan gaske. Domin haka yanayin damuna mu zo, yanayin sanyi, yanayin zafi mun zo, za mu zo mu ta buɗe ƙofofin nan ma sanyi zafi ya dame mu. Haka ne ko? Wata ruwa ya ma duka a hanya an ka tawo karatun. An gane, shi ma kansa girmama Lada ne. Ina ganin mu ci gaba da haƙurin ne, Malam Musa, ko kuwa a ci gaba da karatun? Me kace?
Sabo ne da aka saba, to kuma saboda an hutu.
To an ɗan yi hutu, aka san baya. Da aka yi bikin nan an ɗan yi hutu a wajen sati 3 muka ɗauka ma, amma dai yanzu ni kai na tsoron da nake ji sai mun bayar ɗin, mun je mun yi sati ɗaya muna dawowa ya ƙara fin ma yadda muka yi hutun. Kaɗan ne daga cikin ikon Allah, ko ba haka bane? To sai yasa ɗaya kawai muke ganin mu ci gaba da yi ɗin dai, a dinga ɗan taɓawa ɗin gwargwadon iko. Ina jin ka, akramakallahu. Alaramma, ina jin ka.
Ai shi sanyin ma ai ban kwana yake.
To kaji ma ban kwana yake. In Allah yadda, in Allah yadda muna sa rai. In Allah yadda, in Allah yadda. Ai kafin azumi za a daina sanyi mala. A yanayin yadda yake nuna an taɓa wata 5 ne 6 ana sanyi, ai karkarinsa da ya wata 4. Ko ba haka bane? Akalla dai za a yi watan, amma duk inda Sha'ban ya kama zuwa ƙarshen Sha'ban, malam za a daina sanyi, kuma za mu shiga kaka sosai, wanda a cikin ainihin zafi za mu yi azumi ma har mu gama. Haka dai yanayin yake nunawa, domin yanayin yana cancanzawa. To Ubangiji dai ya ba mu shigewa lafiya.
Malam, littafin da nake magana.
Wanne?
Wanda ka yi mana bayani ranar na Ibn Hajar din.
Al-ihtiyaratul fiqhiyya kenan. Ba mamaki za a samu a kasuwa.
Gashi ko
Zan tambayan mashi in Allah ya yarda. Baya ga haka akwai littafin nan al-mashhur ma. Yawa yayi to wataƙila 2000 ne, 1000, 1800 900. Akwai littafin nan al-mashhuru, an gane ko, fi da'ifi, ina ga ya zo ma shi ma an kawo shi. Al-mashhuru min ad-da'ifi wa ma yughni anhu, yana da kyan gaske. Ana taɓa gaya muku kwanaki na ce babu shi, to na gan shi rannan an kawo shi, sai dai ya karu. Kun san komai yanzu aka kawo yana karuwa kuɗin sa. Al-mashhuru min ad-da'ifi wa ma yughni anhu, ya kawo mashahuran hadisai da kafa sani, wataƙila kana ta ibada da shi amma da'ifi ne. Sai kuma ya kawo wa ma yughni anhu, in dai da wanda ya wadatar. Akwai hadisi sahihi ingantacce, ko akwai alkur'ani da ya bayani akan wannan, ko akwai magana tabi'i da ta inganta, to zai kawo ma ita maimakon wannan hadisi na ƙarya da aka kirkiro aka yada shi. Littafin yana da kyau, kato ne, to shi ma na ga an kawo shi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Dan haka zamu ci gaba da karatun in Allah ya yarda. Yau ma zamu je can Ibn Majah da muke yi in Allah ya